Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 8. Wai shekare sai da ta yi dabara Humaira ta fiddo Hajara suka rinka wasa da Hatuna da diyar Zulai mai aiki da Hajara. Sai ta janye Humairan ta aike ta wajen mai gadi. Ta sa Nura ya makala yatsun Hajara jikin tsakanin ƙofa da bango. Aka tura ƙofar, yatsun suka matse gam, yarinya ta tsalla ƙara ta saki fitsarin azaba. Sai Usi ta ce, "Hatuna, janye ta." Ta shige ɗaki abinta. Can Umma ta ji ƙarar ta isa. A da ta yi alkawarin ko me za su yi mata ba ta ƙara leƙawa, idan ta mutu kowa sai ya huta. Abinka da mahaifi. Sai ta kasa jurewa, ta fito da sauri ta tura Hatuna, ta zaro hannun Hajara. Ita kuma Hatuna ta fashe da kuka ta ce Umma ta an gaje ta. Usi ta yi kukan kura ta hankaɗe Umma da Hajara suka zube ƙasa warwas. Ta haye Umma ta shiga dukanta sai da ta ga Umma ta bugu sosai sannan ta ƙyale ta. Ta ce, "Gobe ma in an ce ki taɓa min Hatuna, kin taɓa ta." Ta ɗauki ɗiyarta ta koma ɗaki, ita kuka Hajara kuka. Ta tsaye da shawarar zai fi kyau ta haɗa kayanta ta tafi Zaria. Ta miƙe da ƙyar tana takawa a wahalce, ta jawo akwatinta tana shirya musu kaya ita da Hajara. Ta ƙara kallon hannun yarinya, yatsu sun kumbura sintin. Zuwa can ta zauna bakin gado tana shafa Hajara masaleta a hannu. Sai gargaɗin Hajiya Mai Inna ya dawo mata a zuci. Lalle ne ta zama mai biyayya ga iyayenta. Ina amfanin yaji a dawo da kai? Mafi alheri ta yi haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen zamanta ya sallame ta su huta da azaba ita da ɗiyarta. Ake na dawowa ko abinci bai ci ba. Usi ta tarbe shi da maganar abin da ya faru. Umma ta fito ita ma riƙe da Hajara tana kuka tana faɗan abin da aka yi mata. Ya ce, "Ke Usi, ba zai yiwu ba a ce 'yan rigima kaɗan ki hau 'yar mutane da bugu. Abin fin ƙarfi ne?" Usi ita ma ta hau sama da bala'i ta ce, "Wallahi duka yanzu na fara in dai ta ce harkar 'ya'yana za ta rinka shiga." Ya ce, "To ina son wannan ya zama na ƙarshe tsakaninki da Umma." Ta ce, "Na fa gaya maka duka yanzu na fara in dai bata kiyayi 'ya'yana ba." Eke ya sa kai ya shige ɗaki abinsa. Umma ta koma ɗaki, zazzaɓi nan da na ya danne ta ita da Hajara. Ta nemi Panadol ta sha, ta baiwa Hajara paracetamol, suka kudindine bisa gado suna jinyar wahalar kishiya Usi. Can cikin dare mai gida Eke Daura ya feso wankansa, ya zabgo turare, aka taho wajen amarya Ummul Khairi. Ya zauna bakin gado ya ce, "Umma." Ta yi banza da shi. Ya sake kira, "Ummul Khairi." Ta ce, "Wai menene?" Ya ce, "Miƙo Amira ki tashi mu je ɗaki na." Ta ce, "Me zan yi a ɗakin ka?" Ya ce, "Ban gane ba, dacin me kike yi a ɗakin nawa?" Zuciyar Umma ta cika da baƙin ciki yadda jikinta ke mata tsami, amma don rashin imani na Eke har zai nemi wani abu daga gare ta bayan har da shi aka tauye mata haƙi, ana gana mata azaba ita da ɗiyarta. Ta tsane shi, ta tsani haihuwa da shi. Ita kanta Hajaran tana baƙin cikin haihuwarta a gidan Abdulkarim Daura. Ya fara jan kafarta, ta miƙe ta bar masa gadon ta koma ƙasa ta haɗe kai da gwiwa tana ta rasgaruka. Ya miƙe ya je gare ta ya zauna dirshan yana lallashinta. Ta ɗaga kai ta ce, "Ka san Allah ba za ni ɗakin ka ba a yau." Ya ce, "Amma kin san matsayin kiran miji zuwa shimfiɗarsa a musulunci ko?" Ta yi shiru. Ya ƙara tambayar ta, ta ce, "Ni dai dan Allah ka ƙyale ni in ji da ƙaddarar da nake ciki." Ya zira mata ido na tsawon lokaci. Wannan shine karo na farko da ya bakin cikin zama da Umma. Ya miƙe a fusace cikin hushi ya nufi ɗakinsa. Umma ta ce a cikin ranta, a gayas wanda bai iya hukunta gidansa. Ta koma bisa gado kusa da ɗiyarta ta kwanta. Da safe ƙugunta ya matsa mata, da ƙyar take tafiya. Ga Hajara yatsu a kumbura tana ta yi mata rigima. A dole ta goya ta ta nufi kicin don ta shirya wa Eke kalaci. Ta soya mai dankali da kwai da koda ta aje bisa tebur, ta koma ɗaki ta kwanta. Ita kanta Hajaran zazzaɓi take yi, saboda haka ba ta iya kuka. Ta kwanta jikin Umma. Umma ta zuba mata ido, hawaye wasu na korar wasu. Eke ya gama shirin sa tsaf, ya fito ya harari tebur ɗin da Umma ta aje masa kalaci, ya wuce abinsa bai buɗe ba balle ya ci. Wannan abu yayi wa su na mu duka da Usi daɗi, suka ce, "Haba, mu je dai zuwa, wannan bisa hanya take." Umma ta sake shirya masa abincin rana, shi ma bai kalla ba balle ya buɗe ya ci. Da yamma ma haka dai ya ƙi ci. Haka nan ta ƙi zuwa ɗakinsa. Ya ƙara tashi da wani matsanancin hushin. Usi ta amshi aiki ta shiga kissa da kisisina. Nan da nan duk wani laifinta da yake gani ya janye, suka yi ta harkar arziki. A ranar da Umma za ta ƙara amsar girki sai ga Anti Fati tana shiga ɗakin Umma. Hankalinta ya tashi, ta duba hannun Hajara ta ce, "To ke ai wannan targaɗe ne, yau an shiga uku, haka kuka koma daga ke har Hajara?" Umma cikin kuka ta ce, "Ai na yi ma yayi Ma'azu waya, ni dai na gaji da wannan azaba, ba ni iyawa Anti Fati." Fati ta ce, "Ko yanzu shi ya yo ma Yahaya waya ya ce a zo a duba a ga halin da kike ciki." Umma ta warware mata duk yadda rigimar take har yadda Eke ya arfaɗan ya yafa. Dan lokaci kankani Anti Fati ta koma ta zayyana wa mijinta mugun zama da Umma ke yi. Yahaya ya sanarwa da Ma'azu ta waya a Zaria. Ma'azu ya ce, "Yahaya, ko da auren Umma ko babu aure, ina so yanzu yanzun nan ka sa direban ka ya ɗauko min Umma a kawo min ita nan gidana Zaria." Cikin minti 40 Yahaya ya cika umarnin Yaya Ma'azu. Direba na miƙa Umma wasiƙar Yaya Yahaya da cikakken bayanin abin da Ma'azu ya ce, sai ta ji tamkar an yi mata wahayin cewa an gafarta mata. Ɗan lokaci ta haɗa kaya akwati biyu, Usi na kallanta, ta kulle ɗakinta tana riƙe da Hajara suka bar musu gidan. A ofishin Abdulkarim Daura, Ya dukufa aiki ba ji ba gani. Waya ta yi ƙara kamar sau uku sannan ya ɗauko ya ce, "Yes, hello, AK ke magana." Aka amsa masa, "Ma'azu ne daga Zaria." Ya ce, "Wani Ma'azin kenan fa?" Ya ce, "Ma'azin da ka yi mazamba cikin aminci, ka auri ƙanwarsa wadda kuke azabtarwa, ashe kai sakarai ne?" AK ya ce, "Eh, shi ne." Ya ce, "Madalla, na gode. Yadda aka haifi Umma kai ma ka haifa. Ina kuma tabbatar maka duk abin da kai ma ɗan wani kai ma sai an yi manaka." Ya aje waya gararam, zufa da takaici suka karyo wa AK. Ni ake zagi akan Umma? To yau ta gama zama min a gida, ta je can su aura ma wanda ba sakarai ba. Ni kam na gaji da fitina. Ya aje aikin ya nufo gida a fusace. Tun daga falo yake kwalla wa Umma kira. Ya isa bakin ƙofar ɗakinta ya cin masa a kulla gam. "Usi, ina Umma?" in ji AK. Ta amsa cikin biyayya ta ce, "Na yi zaton da yardar ka, yanzu motar gidan Yahaya ta ɗauke ta da akwatuna biyu." Ya dafa bango yana ajiyar zuciya ya ce, "Ta zo ta kwashe sauran tarkacenta, ni za a kawo wa raini?" Sati ɗaya, sati biyu, sati uku, kai abu da ya miƙa. Yau Ummul Khairu ta samu kimanin wata 3 rabanta da gidan mijinta. Tana dai zaune a gidan Alhaji Ma'azu babban yayansu tare da Amira Hajara. Yayin da in muka waiwaya gidan shi uban tafiya Ummul Haba'isin, wato Abdulkarim Daura, da uwar gida ran gida Mami Usi, suna zaune a babban falon su ne na birnin Kano. Yake sanye da jallabiya, a bisa dukkan alamu wannan rana ta hutun ma'aikata ce, don haka shi ma AK yana shaƙatawa cikin iyalinsa. Farkon lokacin da Umma ta bar gidan AK, yana dan samun yar damuwa da jin zafin yadda Umma ta zame masa matsala a gida. Abin nufinsa shine sun yi aure da zuciya ɗaya, me zai sa ta canza halayyarta? A kullum ya dawo aiki yakan harari ƙofar ɗakinta da ke rufe ya ji takaicin aurensa da Umma, domin wannan aure zai iya ɓata masa suna cikin abokansa. Yau da gobe tun abin na damunsa a rai har ya fara sabawa, ya fidda tunanin Umma da ɗiyarsa a ransa. Kullum addu'arsa da fatansa shine Ma'azu ko ya haya sa aiko su ce ya baiwa Umma takardarta, ya fi mishi sauƙi da ya ci gaba da rayuwa da Umma. Ya jefar da mujallar da ke hannunsa ya kwalla Hairatu kira. Ta iso falo da gudu ta ce, "Gani baba." Ya ce, "Me mami ke yi ne a ɗaki?" Hairatu ta amsa, "Wanka ta gama." Ya ce, "Ina su Nura da sauran ƙannanki? Ku kawo min sakamakon jarabawar ku na makaranta, zan sa hannu gobe, sai ku je da su wajen malaman ku ko." Gaba ɗaya Hairatu da Humaira, Hatuna da Nura suka shigo falon, kowanne riƙe da report card. AK ya ce, "Humaira, kawo naki, shi zan fara sawa hannu tunda kin fi su ƙoƙari." Hairatu ta ce, "Ai ni ma baba, teacher ta ce na yi ƙoƙari." Ya ɗaga kai daga kan report card ɗin Humaira ya dubi Hairatu ya ce, "Humaira fa ɗaya na ɗaya ta yi, shine zaki haɗa kanki da ita? Sannan kuma a koyaushe Humaira na cikin sahu na farko waɗanda suka fi kowa da'a da hankali a makarantar ku. Haba Hairatu, ki rinka mayar da hankali dan Allah." Ya iso kan na Nura yana dibawa tare da girgiza kai, ya ja tsaki ya ce, "Kai Nura, wai a ce 'ya'ya mata sun fi ka ƙoƙari? Ina amfani irin wannan hali? Don Allah dubi komai naka an rubuta babu kyau. Hakanan wajen halayyar kama an ce kana cikin yara masu mummunar ɗabi'a. To bari in gaya maka, daga wannan karan idan har aka ƙara kawo min laifinka, zan mayar da kai can Daura gidan yaya, ila ka koyo tarbiyya." Usi ta yi sallama ta shigo ta tsala ado cikin wata tsaleliyar kamfala shadda ɗinkin zamani. Nan da nan kamshi duk ya kauraye falon. Eke ya ɗago ya dubi Usi, santa ya tsirgar masa a zuciya. Nan da nan ya riƙa kallanta ya ce wa yara, To kowanne ya tashi ya je ya saka report card ɗinsa cikin jakar makaranta." Ya yi wa Usi ƙuri da idanu sai ta kyalkyale da dariya. Ya ce, "Au, dariya ma na baki ko?" Ta ce, "Haba Eke, wani zubin al'amarin ka ban dariya ne da shi. Wannan irin kallo sai ka ce yau ka auro ni? Dan Allah Eke, ka daina sawa ina yi maka dariya." Ya ɗan rintsa ido ya miƙar da hannun shi ya kamo hannun Mami Usi ya ce, "Kai, amma turaren nan naki ya dace da yanayin hantsin safiyar yau." Usi ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ba kya jin yanayin safiyar yau? Garin yayi lub-lub tamkar an yi ruwan dare an tashi, babu yanayin zafin rana." Sai Usi ta ce, "Shikenan, sai ka ji turare na yayi daidai da yanayin." Ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa, saboda yana da sanyin kanshi. Menene sunan shi?" Ta ce, "You are my woman." Yake ya ƙara shakar iskar turaren ya ce, "Ab Usi, tafiyar nan Alƙahira da ke fa za mu yi ta. Yaya za a yi da yaran kenan?" Ta ce, "Ina ganin tunda ba su yi hutu ba, zai fi kyau a ɗauko Gwaggwo ta zauna da su. Idan an yi hutu sai mu bar umarnin cewa a shirya su su bi jirgi zuwa gidan Bashir naka a can Legas su yi hutu kafin mu dawo, domin tuni suke son zuwa gidan Bashir. Ko ya ka gani?" Yayi shiru, can tunani ya zo mishi cewa wannan fa shine amfanin aje mace biyu. Yanzu da Umma na nan ai ba sai ya aika ma gwaggwansa ba ta zo daga Daura. Yayi sauri ya kawar da tunanin Umma domin zaman shi da Usi ya fi masa kwanciyar hankali. Mami Usi ta inganta wa AK jin daɗin rayuwarsa na wannan hutun ƙarshen makon. Safiyar Litinin ta aiki na mu duka wajen mugun malaminta, amma sai ga na mu duka ya dawo a firgice ya ce, "Mami, ai yau malam ya ki bani goyon baya, ya ce sai in zo mu je tare da ke." Ta ɗan tsuke fuska ta ce, "Wace irin magana ce wannan na mu duka? Ba daidai bane wani ya ce matar wani ta je wurin shi. Ka san dai AK na gari, wani irin iblishin ɗan tsibbin malami ne wannan zai ce sai na je da kaina?" Na mu duka ya ce, "Wallahi babu dabarar da ban yi ba, amma ya ce min sai kin zo." Usi ta ce, "Mil nawa ne zuwa Zuwa ƙauyen? Ya ce mil 25 ne, banda wata yankakkar hanya da zamu ɗiba. Ta duba agogo, ƙarfe 10 saura minti 3 na safe. Ta jawo waya ta murza ofishin AK. Yana jin sallamar ta ya ce, "Ran uwar gida amaryar AK ya daɗe, me kuma ya faru?" Ta yi dariyar ɗibar hankali sannan ta ce, "Haba AK, duk ni kaɗai aka haɗa masarautar da amaran kai? Ai na gode. Ka yi a hankali kada yayan amaryar ka ya ji ka." Ya ce, "Ya ji mana, ina ruwana da su tunda sun amsha kanwar su. Ni yanzu ko bige-bige ya kama mu yi ni da su Yahaya sai mu yi, saboda ba su da mutunci a fannin aure." Usi ta yi murmushi, ran ta yi mata daɗi, ta ce, "Yake na hana ka irin waɗannan maganganun game da su Yahaya, domin a gaskiya ba laifinsu ba ne, duk kicifi da kini bibin Umma ne, saboda ita ke shirya musu kisisina tun ba su ɗauka har suka fara ɗauka. Ina ƙara nuna maka abin da yaran ke sa wa ransu irin su Umma shine su auri mai hali na fannin ilimi da dukiya, su yi kutun gwilar fitar da uwar gida, sannan su shiga ƙulla-ƙullar watsa 'ya'yan gida. Mai zai faru? Lalacewar gida ta samu kenan. Ubangiji Allah ya mana tsari da irin wannan mummunan hali. Amin." Yake ajiyar zuciya ya ce, "Ai ni matsalolin da na rinka fuskanta a game da Umma abin ya ɗaure min kai. A kullum na dawo gida sai na cimma tsegumi ko rigima. Ka Allah ya rufa mana asiri." Usi ta amsa a sanyaye cikin daɗin rai, "Amin." Sannan ta ce, "Ab yallaɓai, yau zan yi nisan kiwo, don haka na yo maka waya in sanar da kai." Ya ce, "Ina kuma za a?" Ta ce, "Aminiya ta Hauwa, ɗan ƙanwar mijinta a can wani ƙauye ya karye a ƙafa, shine ta ce in taimaka mata mu je a mota ta don mu dubo yaron." Ya ce, "Kina buƙatar direba ne?" Ta ce, "A'a, direban gida zai ɗauko yara daga makaranta, na mu duka ya ja mu a mota ta." Ya ce, "To a dawo lafiya." Mami Usi ke jan motar yayin da na mu duka ke zaune a mazaunin mai zaman banza, yana ta ƙara kururuntawa da cewa, "A gaskiya mami, wannan ne lokacin da zaki yi ƙoƙarin raba AK da duk wata ɗiya mace a duniya, ba wai Umma ba kawai, domin a gaskiya wani zubin irin abubuwan da AK ke son yi ma Umma har sarewa nake yi." Usi ta yi dariya, ta ɗauke hannunta na dama daga bisa sitiyari, ta ɗauko kaset na waƙar Siraji Mai Asharalle ta danna a rediyon da ke jikin motarta. Ta ce, "Ai barni da Umma, ubanta za ta ci, sai na mayar da rayuwarta kwata-kwata babu amfani, auren ma ya gagare ta a duniyar. Wai ni wannan yarinyar za ta haɗa da miji sannan ta nemi raba ni da shi dan kawai na barta ta shigo gidan?" Sun iso mararrabar hanyoyi uku. Usi ta dubi na mu duka ta ce, "Wacce ce hanyar?" Ya ce, "Bi hanyar ki ta hannun hagu." Ta umarce shi da ya zage gilashin tagar shi saboda ƙura. Sun isa wajen malam bayan sun gama yan gaishe-gaishe. Malam ya ce, "Dalilin da yasa na ce dole sai kin zo kafin na amshi aikin ki shine akwai aune-aunen da nake son na yi maki, saboda ina iya yi miki aiki ya zamanto ba mu ga biyan buƙata ba, a dalilin kila akwai sammu ko wani asiri kamar jifa a tare da ke." Usi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To malam, a fara auna ni." Ya ɗebo ruwa cike da kwano ya kawo goro farare guda uku ya bata, ya ce, "Zuba goron cikin ruwan, idan ya taso sama ba za mu yi nasara ba akan aikinmu, lallai akwai sammu tare da ke kenan. Idan ko ya nutse to an yi nasara." To an yi nasara domin goro sun nutse. Sai ya sake ɗebo wani ruwan ya barbaɗa garin magani ya zuba hannayensa a ciki yana wankewa, ya fita tas. Ya ce, "Me kika gani a hannuna?" Ta ce, "Babu komai, daga lemon ruwa sai barbaɗin magani." Ya ce, "To ke ma wanke naki, idan akwai sammu na shiga tsakaninki da Abdulkarim za mu gani, in kuma babu za su kasance tamkar hannayena." Ta murza sau uku sai hannayenta suka fidda sulɓi kamar yauƙin kuɓewa. Malam ya girgiza kai ya ce, "Ana can ana neman shiga tsakaninki da mijinki, amma ki gode Allah ke ma a tsaye kike ba a kwance ba." Ya miƙe haɗa wani ruwan da garin magani mai ruwan ganye. Usi ta shiga walwala hannayenta cikin ruwan. A nan ne wasu ƙananan abubuwa tamkar kwarkwata suka shiga bayyana. Malam ya ce, "To wannan asirin ne ke fita daga jikinki yana komawa inda aka aiko shi." Ya rinka yawaita canzawa Usi ruwan magani har sai da komi ya daina fitowa daga hannun Usi. Ya ce, "Shi kenan, alhamdulillahi, yanzu AK zai samu da yardar Allah." Usi ta gyara zama ta ce, "Ka san abin da na fi so malam shine a yi abin da AK zai bata takarda saki uku, sannan ya ji bai son ko ‘yan uwanta su ya hayya, balle wata ɗiya can Hajara har ƙarshen rayuwarsa." Malam ya kunna kendir sannan ya zuba ruwa cikin ƙwarya, ya ɗora takarda mai rubutun wasu ayoyi akan ruwan ta zauna a tsakiya, sannan ya ɗora kendir ɗin bisa takarda. Ya yi shiru har na tsawon lokaci kafin ya fara karanto ma Usi tarihin rayuwarsu, wanda mamaki ya kama ta. Ta ce, "Haka ne malam, babu ƙarya." Ya ce, "To a gaskiya zan sanar da ke mutanen garin Zariyan nan ba su da kyau, domin a halin yanzu kakarta da uwarta sannan da wata yayarta sun fito wajen neman asiri da cewa sai sun fidda ke gidan kafin ita umman ta dawo. A halin yanzu ma sun aje wani a tsibirin malamai yana yi musu kiran ya Abdulkarim don ya je gidansu da tsiya su samu kafar juya shi kamar waina." Usi ta janye hannunta daga tagumi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Malam, kana ganin zai je din?" Ya ce, "Eh to, dan zuwa kam zai je, amma ina tabbatar miki zuwan ba zai yi musu kyau ba, domin zan haɗa miki wani sirri wanda in kin bashi ya ci, da zarar ya je ya ganta tsana da ƙiyayya za su sa a zuciyarsa, dole ne ma ya sake ta.
Saboda kin san ita ma za ta nuna mai cewa ita ma faɗiya mace ce ta shiga yanga irin ta mata. To dama mun riga mun ɗana masa bom, mai zai wakana da su sai ya tashi da ita su tarwatse har abada. Usi ta yi dariya ta ce, na gode Allah malam, na gode haɗuwata da kai, Allah ya ba mu sa'a. Ab malam, jiya Abdulkarim ɗin ke min albishir da cewar tare za mu yi wannan tafiyar zuwa Alƙahira nan da kwana 9 masu zuwa. Sai na mu duka ya muskuta cike da murna da fara'a ya ce, haba mami, baki gaya min ba, amma ko na ji daɗi domin wannan tafiyar taku na san za ta ƙara ɗasa tsana a zuciyar Umma da 'yan uwanta. Malam ya girgiza kai yana murmushi ya ce, kada ku damu na mu duka, tunda ka kawo hajiya nan ai kuma shi kenan, zan baki wani garin magani na mu duka zai nemo miki kaskar doki ki ƙone ta sai ki haɗa da maganin a rinka baiwa eke a cikin abinci. To insha Allah yadda kaska ke liƙewa haka nan zai rinka liƙe maki. Eh, idan baki kawo imani ba sai kin riƙa korarsa dan zai gundure ki. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya sai mun haɗa a kashi na gaba na karatun Mugun Zama.